Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar tare da ni Murtala Faruk Sanyin na. Rasha ta faɗa a jiya Asabar cewa ta kwashe dubban mutane daga yankin kan iyakarta tare da kaddamar da farmakin yaƙi da ta'addanci a daidai lokacin da take ƙoƙarin shawo kan wani babban kutse na Ukraine. A lokaci ɗaya kuma Moscow ta yi gargaɗin cewa faɗan da ake gwabzawa a yankin Kursk da ke yammacin ƙasar ta Rasha na yin barazana ga wata tashar makamashin nukiliya. Dakarun Ukraine sun kai farmaki a yankunan kan iyakar da safiyar Talata a wani hari da ya kasance mafi girma da samun nasara da Kiev ta kai a cikin shekaru 2.5 na yaƙin. Dakarunta sun daɗa matsawa gaba da tazarar kilomita da dama, lamarin da ya tilasta wa sojojin Rasha yin gaggawar waiwayar wurin ajiyar makamai da ƙarin kayayyaki, ko da yake babu wani ɓangare da ya ba da cikakken bayani kan adadin sojojin da aka sanya. Sama da mutane 76,000 ne aka kwashe su na wucin gadi zuwa wasu wuraren tudun mun tsira, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na gwamnati TASS ya ruwaito wani jami'in ma'aikatar kula da ayyukan gaggawa na yankin yana faɗa a wani taron manema labarai a jiya Asabar. A jiya Asabar shugaban riƙon ƙwarya na Bangladesh Muhammad Yunus ya kira ga samun haɗin kan addinai bayan ganawa da mahaifiyar ɗaliban da 'yan sanda suka harbe har lahira, lamarin da ya janyo zanga-zangar da ta kawo ƙarshen mulkin Sheikh Hasina na tsawon shekaru 15. Yunus mai shekaru 84 da ya taɓa lashe lambar yabo ta Nobel ya dawo daga Turai a wannan makon don jagorantar gwamnatin wucin gadi da ke fuskantar babban ƙalubale na kawo ƙarshen rikice-rikice da aiwatar da sauye-sauyen dimokuraɗiyya. Hare-haren ramuwar gayya da aka kai kan mabiya addinin Hindu tsirarru a ƙasar tun bayan hamɓarar da gwamnatin Hasina ya haifar da fargaba a makwabciyar ƙasar India da kuma fargaba a cikin gida. Yayin wata ziyara da ya kai birnin Rangpur da ke arewacin ƙasar, Yunus ya yi kira da a kwantar da hankali ta hanyar tunawa da kuma karrama Abu Said, ɗalibi na farko da aka kashe a rikicin na watan jiya. A ranar 16 ga watan Yuli ne 'yan sanda suka harbe Said mai shekaru 25, sa'ad da 'yan sandan suka fara kai farmaki kan masu zanga-zangar da ɗalibai ke jagoranta ta ƙin jinin gwamnatin Hasina. Hukumomin ƙasar Girka sun ce jami'an hukumar kwastam sun kama kusan kilogram 93 na hodar Iblis a tashar jiragen ruwa da ke birnin Thessaloniki a arewacin ƙasar. An gano hodar Iblis din ne a cikin wani jirgin ruwa da ya taso daga Ecuador zuwa Thessaloniki ɗauke da kayan ayaba. Hukumar kula da haraji ta gwamnatin Girka mai zaman kanta ta faɗa a cikin wata sanarwa cewa an kama kayan ne a yayin da wani kamfani na Faransa ke ƙoƙarin jigilarsu ta ƙasa zuwa Romania. Jami'an kwastam sun yi amfani da na'urar binciken kwakwaf a wata kwantena kuma suka gano buhuwa 80 da aka ɓoye su a cikin na'urar sanyaya kwantenar. Darajar hodar Iblis ɗin da aka kama dai ta kai sama da euro miliyan 2.900, daidai da dala miliyan 3.160. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Hukumomin lafiya na Falasɗinu sun ce wani harin da Isra'ila ta kai ta sama ya kashe mutane akalla 80 a wata makaranta da ke tsakiyar birnin Gaza, kusan wasu 50 kuma sun jikkata. Wani shaidun gani da ido ya ce lamarin ya afku ne da sanyin safiyar jiya Asabar a lokacin da ake sallah a wani masallaci da ke cikin ginin. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari kan wata cibiyar mayaƙan Hamas a cikin masallacin da ke harabar makarantar. Hamas ta musanta amfani da makarantar a matsayin cibiyar ayyukan mayakanta. Wannan shine na baya-bayan nan a cikin abin da ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana a matsayin hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a wayance kan makarantu. An sami ire-iren waɗannan hare-haren akalla 21 tun daga ranar 4 ga watan Yuli, waɗanda kuma suka yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane, ciki har da mata da ƙananan yara. Amurka ta lashe lambobin zinari a wasan ƙwallon kwando na maza da na ƙwallon ƙafar mata, da kuma wasu ƙarin lambobin zinari uku na tseren gudun fanfalaki a gasar wasannin Olympics ta Paris. Stephen Curry ya sami nasarar maki 24 da suka taimaka wajen baiwa tawagar Amurka nasara akan Faransa da maki 98 da 87, inda ta lashe lambar zinari ta biyar a jere, wato lambobi 17 kenan baki ɗaya.
Tawagar ƙwallon kafar mata ta Amurka ta doke Brazil da ci 1-0 ta hanyar ƙwallon da Mallory Swanson ta zura a ragar Brazil a cikin rabin lokaci na biyu, wanda ya baiwa Amurka damar lashe lambar zinari ta biyar a gasar ta Olympics ɓangaren ƙwallon kafa, kuma ta farko tun bayan ta shekara ta 2012 a birnin London. Amurka ta yi nasara a tseren gudun ya da kanin wani, yayin da kuma Masai Russell ya lashe lambar zinari a ƙarshen tseren mita 100.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan yadda kafofin sada zumunta suka zama dandalin sadarwa ga matasa da suka shirya zanga-zangar neman kawo ƙarshen tsadar rayuwa a Najeriya kafin ranar zanga-zangar, wanda suka sanar sama da wata ɗaya kafin fara ta, a lokacin zanga-zangar da ma bayan zanga-zangar. A yanzu dai ana ta yada jita-jitar cewa gwamnatin Najeriya na shirin tara wasu matasa a shirya wata zanga-zangar nuna goyon baya ga gwamnatin da shugaba Bola Tinubu ke jagoranta da fa'idar manufofin da gwamnatin ta sanya a gaba. Sai dai shugaban jam'iyyar SDP a matakin ƙasa ya ce.
Wannan gwamnati ne ya rage nata. In tana ga za ta tara al'umma, ai sun yi a yanzu. Abuja akwai counter protest, akwai pro government protest da aka yi. Amma kuma da wanda aka kawo su su yi su goyi bayan gwamnati, in ka dubi bidiyo da social media, ba a ba su abin da ya dace ba. Suka fito suna ihu cewa an zo an yadda su, an kawo su su yi zanga-zanga goyon bayan gwamnati, amma ba a biya su hakkin su ba, suka yi ta zagin gwamnati. So ina ba gwamnati shawara, ba haka mulki yake ba. Kujeran nan da nake zaune a kanta, dole sai an zage ni. Hakki na me na saurari zagin da ake. In gaskiya ne na gyara, in ƙarya ne ci gaba da abin da nake. Amma mutukar wani ya zage ni nace zan maida masa da zagi, ba zaman lafiya nake nema ba. Kuma in ba a zage shugaba, wa za a zaga? In baka isa ba, wa zai zage ka? Ai sai ka isa a zage ka. Kuma sai kana kujeran da za a zage ka, za a zage ka. Sai kana kujeran da za a baka shawara, a baka shawara. So in gwamnati tana ga kaskanci ne an yi wannan protest, it means ba su da masu lissafin siyasa, ba su da masu hangen nesa. Domin abin da ya kamata wannan zanga-zangan ta musu, ta sa su yi gyara. President ya tabbatar da cewa yana da ma'aikata. A yau ya nuna bayi da ma'aikata a jikinsa. Saboda kafin wannan protest din, gwamnati, federal government, da ministers, da governors, da elected members na Senate, na House of Reps, da dukka traditional rulers, ba wanda ba a kira a mishi magana ya yi roko kar a yi zanga-zanga. Ya hana zanga-zanga? Wannan ya nuna duk mutanen da suka nema ba sa tare da al'umma.
To, me kake ganin ya kamata gwamnati ta yi a irin wannan yanayi?
To me gwamnati ya kamata yi? Sai ta nemi mutanen da suke tare da al'umma. In na kawo ka kai aiki da ni, in baka da ƙarin da zaka mu na tabbatar da cewa na samu karbuwa ko ci gaba, mai amfanin kawo ka jikina? Ai duk gwamnati tana kawo mutumin da zai kawo mata ci gaba ne. Yawanci wanda suke gwamnatin nan ce ba suka kawo gwamnati don ba su san mulki ba, ba sa zuwa wajen al'umma, ba sa zuwa su ga mutane halin da suke ciki. So ta yaya za su taimaki President Bola Ahmed Tinubu? Duk wanda zaka ɗebo ka ce ya zo ya yi zanga-zangar supporting gwamnati, ba za ka ɗebo shi daga gidansa ka ce baka bashi wani abin kashewa ba. Wannan protest din social media ta organizing, domin ni ba wani protester wanda ya organizing protest ya mun magana ya nemi goyon baya na cewa mu zo mu haɗa kai mu protest. Billahi wal azim, babu mutum ɗaya da ya kira ni a waya ya ce mun muna so a yi protest. Social media organizations suka haɗa kai.
Madalla, me zaka ce akan batun tasirin kafofin sada zumuntan?
Ai the most dangerous weapon yanzu a duniya telephone ne, kuma ta addabi duk duniya. Wannan wayan ta fi kowane irin bindiga, wannan ta fi barna. Cikin sekon guda sai ta rikita al'umma.
Ko menene ra'ayin jagororin waɗanda suka shirya wannan zanga-zangar a kan matakan da gwamnati ta ɗauka? Kwamarar Deji Adeyanju, wanda ɗaya ne daga cikin jagororin tafiyar, ɗan gwagwarmaya kuma lauya, ya ce.
Gwamnati ta nuna ƙwarai da gaskiya cewa tilla suna fama da rashin aikin yi. In ba wai suna fama da rashin aikin yi, me yasa za a zo a dinga kama wanda suke zanga-zanga don kasa ta gyaru? Ko kuma shin gwamnati ba ta so kasa ta gyaru ne? Mu a tunanin mu kenan, saboda da ce gwamnati tana so kasa ta gyaru, ai gwamnati.
Ba ta dinga irin wannan shirmen ba. Yanzu duk mutanen da suke shugabannin wannan zanga-zangan, ai duk kasa ta san cewa mu lauyoyin su ne. Muna shawara daban-daban da su don muna so mu sanar da al'umma mu san cewa duk wannan abubuwan da aka yi, an yi ne don saboda ci gaban kasa, kuma an yi ne don gwamnati ta gyara tafiyanta, an yi ne don gwamnati ta gane cewa duk abubuwan da take yi ba daidai ba ne. Kuma ana so gwamnati ta gane cewa in ba yi duk gyaran da ya kamata ba, kasa za ta lalace gaba ɗaya. Kuma abin da ya sa kenan 'yan kasa suke irin wannan gwagwarmaya, dalilin da ya sa 'yan zanga-zanga suna so kasa da gwamnati ta san cewa duk wanda aka kashe a wannan lokacin, duk al'umma Najeriya tana buƙatar cewa gwamnati ta bincike duk wanda suka aikata laifin, kuma gwamnati ta tabbatar cewa duk laifukan da aka yi a gabatar da wanda suka yi a gaban kotu.
Tuni dai masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suka fara yi wa gwamnati gargaɗi akan yiwuwar matasan su gudanar da wata zanga-zanga ba tare da yin sanarwa ba idan bata ɗauki matakan da suka dace akan lokaci ba, inda Kwamar Deji Adeyanju ya ce.
A ita zanga-zanga na musamman da zai zo, ai ba wanda zai sa rana. In dai gwamnati ta ci gaba da irin wannan takasansan da duk abubuwan nan da take yi, kuma gwamnati bata kula da tabbatar cewa duk bukatun al'umma tana doko mataki don ta tabbatar cewa an samu gyara ba, to zanga-zanga na ƙarshe tana zuwa. Kuma wannan zanga-zanga ta ƙarshen ita ce zai kawo duk gyaran da al'umma take buƙata, ita ce zai dawo da tallafin mai, ita ce zai gyara ƙarfin naira, ita ce zai gyara economy dinmu da duk sauran gyaran da ake buƙata a kasan.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu sake ji ta bakin Kwamarar Deji akan ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu a zanga-zangar da suka shirya.
Jawo hankalin gwamnatin shi kadai ma wannan tasiri ne. Kuma duk wanda yake da kunne da yake da ido yana ji yana gani, ai ya gan cewa gwamnati ta tsorota. Shugaban kasa da kanshi ma yake yana so ya zona da wanda suke zanga-zanga.
Madalla, yanzu bari mu ji daga bakin masana tsaro da abin da suke cewa akan wannan zanga-zangar.
Sunana Hamza Al-Mustapha. Wal na farko shine cewa abin kunya ne an bari har wannan zanga-zanga ta faru. Sun ba da lokaci cewa nan da wata guda za su fito. Dalilan zanga-zangan sun faɗa. To kamata ya a ce wanda suke gwamnati da wanda suke tallafawa shi shugaba da gwamnoni da 'yan majalisa na kowace jiha, jami'an tsaro na Najeriya dukkansu ya kamata su ce to menene Najeriya take ciki. Akan yi haka a sani ko da babu tarzoma kuma ko da babu wani abu na damuwa, wannan dole ne kamar wata ɗaya, biyu, wata uku akan yi haka a san yaya ƙasar nan take ciki. Akwai abin da ake bi yanda ake manajin tsaro na ƙasa. To wannan ya kamata a ce duk an yi shi dalla-dalla, to ba a yi ba. To abin da nake son faɗa a nan cewa dalilan da ya sa aka yi wannan zanga-zanga suna da dama. So fatan mu a nan shine tunda har haka ta riga ta faru, har an rasa rayuka, abin takaici, har kuma mutane sun rasa abubuwan kantinan su, dukiyoyinsu, gidajensu, an jiyo mutane da yawa rauni suna asibiti, wannan abin kunya ne da bai faru ba.
To Manjo, me zaka ce wa shugabannin Najeriya ciki da na tsaro?
Wato shugabanci kamata ya a ce dukkan damuwa ta 'yan ƙasa nauyi ne akan shugaba, daidai da rantsuwar da ya ɗauka ko shugabanni gaba ɗaya. Ba za a ce yanzu wannan abin da ya faru damuwa ce kaɗai ta shi shugaban ƙasa ba. Amma tun da abu ya riga ya zama haka, su na fara da jami'an tsaro, ku duba littafin da kuke da shi da kuke amfani da shi na tsaron Najeriya da kuma tabbatar da 'yancin kowane ɗan adam. Kada ku wuce nan, kada kuma ku wuce gona da iri, kada ku muzanta wa kowa. Duk wanda kuka gani koman gurɓatarsa akan titi, ɗan ku ne, ɗan ƙasan ku ne, yana tare da ku. Zan ba da misali da kaina. Akwai lokacin da 1993 rikici yake Najeriya da ƙarfin gaske. A dukkan shugabannin tsaro na Najeriya suna so su bar Lagos su zo Abuja su tada shugaban ƙasa don a yi maganar yadda za a magance fitinun da suka tashi a wannan lokacin na zaɓe. Mu muka raka su shugabannin dukkan sojojin Najeriya da ministan tsaro, shugaban sojan ƙasa sama da na ruwa da shugaban 'yan sanda. Amma mu je airport ya gagara. Daga Ikeja aka fara jifa mu, waɗansu mu duk da fashashen kai, ni da bindiga hannuna amma da fashashen kai. Dan jini yana zuba a kaina, ba ni da yancin harbin wani. Aikin mu shine ka dakatar da wannan ɗan ƙasan, yana nuna fushinsa ne. To haka ake yi, shine koyarwa, shine ilimin, shine sanarwa, haƙuri da juriya da sanin cewa waɗannan da aka kake gani duk da bindiga a hannunka baka da yancin harbin su, ƴaƴanka ne. Su kuma shugabanni su San cewa gurɓatar da ƙasar ta yi da tsawon lokaci, shi ya kamata su tsaya su duba su san cewa akwai zafi a ƙasa.
Mun gode. Da ƙarshe, me zaka ce wa matasan Arewa a daidai wannan lokaci?
Su matasa na 'yan Arewa gaba ɗaya da wannan abin ya fi damuwa, su san cewa lalle lalle ya kamata su yi tunani. Akwai wanda suke kan mulki, akwai kuma yanda ake a kungiyance su yi magana kuma ta yi ƙarfi, ta yi nauyi. Kuma ina so su san cewa duk ta'adan da suka yi na rusar da ƙasarsu, ƙasarsu ce. Wanda wataƙila suke mulkin ma, wataƙila wata su ce, a tun da kun rusa nan, ai mu ba daga nan muke ba, ku ci gaba da rusa kanku da wulaƙanta kanku, ku ne bayi. Saboda haka ya kamata a dawo a yi tunani, a dawo da hankali jika, a bar dukkan wata fitina da za ta gurɓata wuri. In zanga-zanga ne, akwai yadda doka ta ce a yi. Ku fito fili ku yi shi cikin lumana, sakonnin abin da ke damuwar ku, ku fito da shi fili. Amma fitina na rushe-rushe, wannan baya cikin tarbiyyar mu, baya cikin al'adar mu, baya cikin abin da muka koya ta kowane hali.
Rahotannin bincike sun yi nuni da cewa dandalin sada zumunta ya kasance wani makami da matasan Najeriya da mata kwarorinsu a wasu ƙasashen duniya ke amfani da shi wajen sanya shugabanni tashi tsaye kan kafafunsu, kuma dole ne a riƙa jan matasan a jiki don sanin bukatunsu, a samu a gujewa abin da kaje ya dawo. To masu.